Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da sake kasancewa tare da ku a wani sabon mako da ni Fatima Hassan a cikin shirinmu na labaru da dumudumin su wanda za ku saurara a daidai wannan lokacin. Kamar kowane lokaci, a labarun namu na yau za ku ji cewa daga can ƙasar tarayyar Najeriya, yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan sabon ƙawancen siyasa da aka kulla tsakanin Peter Obi da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso, tuni wasu suka fara hasashen cewa ko wannan haɗakar za ta kulle. A kwanakin baya dai an fitar da wasu fitattun 'yan siyasar ɗin sun guda biyu sun koma jam'iyyar NDC, sannan Peter Obi ya zama ɗan takarar ta ɗaya tilo, sannan ya zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wanda zai mara masa baya domin fuskantar babban zaɓen na 2027. Kafin komawarsu NDC, da farko sun fara shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC kafin kuma su biyun su fice su koma jam'iyyar ta NDC, inda suka ce rashin jituwa da kuma shari'o'in da ADC ke fuskanta ne dalilansu na ficewa. Sai dai haɗuwarsu a inuwa ɗaya ta haifar da muhawara, musamman ma a kafofin sada zumunta, yayin da dai mutane da dama suka yi amanna da cewar waɗannan guda biyun su ne za su kawo sauyin da ƙasar Najeriya take buƙata, yayin da kuma wasu suke ganin cewar babu inda wannan haɗakar za ta je. Har ila yau muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, yayin da rashin tsaro ya tilasta wa mutane 8,521 tsallakawa zuwa ƙasashen Nijar, Chadi da kuma Jamhuriyar Kamaru domin samun mafaka a tsakanin watan Disamban shekarar 2025 zuwa watan Mayu na wannan shekarar, kamar yadda binciken hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar. Rahotanni sun nuna cewa an gudanar da binciken da ya fitar da wannan ƙididdiga ƙarƙashin manyan ƙungiyoyin kula da 'yan gudun hijira na duniya da kuma sanya hannu kan hukumar kula da shige da fice ta Najeriya. Wannan adadin ya ƙara yawan mutanen da rikice-rikice ya tilasta musu ficewa daga Najeriya zuwa mutane 416,184 waɗanda kuma suka yi rajista a hukumance. Jamhuriyar Nijar kaɗai, wadda ke da iyaka da jihohin arewa maso yammacin Najeriya, ta karɓi 'yan gudun hijira kusan 268,967 a tsakanin watanni 6. Wannan adadin ne ke nuna cewa akalla an samu ƙarin mutane sama da 10,608 cikin watanni 6. Ƙididdigar ta nuna cewar jihar Sokoto kaɗai adadin mutanen da suka tsallaka daga jihar ya ƙara daga 88,562 zuwa 181,526. Sai kuma daga ƙasar Mali, a wani ɓangare na yaƙi da ta'addanci da ƙasar Mali ta samar, ta yi niyyar samar da wasu shingayen jami'an tsaro a cikin dasuka kilomita 40 tsakaninsu da cikin gari, waɗanda kuma aka haramta wa fararen hula kusantar wurin ɗin. Bayanai sun nuna cewar za a samar da waɗannan shingaye ne a cikin dasukan ƙasar sama da 40 inda aka fi tsammanin 'yan ta'adda na samun mafaka. Da yake bayani kan sabon tsarin yaƙi da ta'addanci, ministan tsaron ƙasar ya ce duk wanda aka samu a kusa da wannan shinge za a ɗauke shi a matsayin ɗan ta'adda. Wannan sabuwar dabara za ta rage hare-haren kwanton ɓauna da 'yan ta'adda ke kai wa sojoji ta hanyar sujewa cikin fararen hula har sai sun zo su ga kusa da su. Dajin Wagadugu da ke wanda yake haɗa iyakar ƙasar da Mauritania na cikin waɗanda za a yi wa wannan shingaye bayan tabbatar da cewa 'yan ta'adda na samun mafaka a cikinsa. Bincike ya nuna cewa akwai 'yan ta'adda a dajin da ya kai tsawon kilomita 80, abin da masu sanya idanu ke ganin cewa shawo kansu yana da matuƙar wahala. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta sha alwashin ɗaukar mataki mai tsauri kan masu nuna wariya da kuma ƙin jinin baƙi da ke faruwa a ƙasar ɗin. Zuwa yanzu dai an kwashe tsawon makonni ana rigimar korar baƙi a ƙasar ta Afirka ta Kudu, matakin da ya kai ga hallaka wasu baƙi. Da yake jawabi a kafar talabijin ta ƙasar, shugaban ƙasar ɗin Cyril Ramaphosa ya musanta zargin masu korar baƙin hauren cewa baƙi ne suke haddasa matsalolin da ke faruwa a ƙasar. A cewar shugaban, an farfaɗo da hukumar da ke daƙile tashin rikicin ƙin jinin baƙi wadda aka kafa ta tun shekarar 2014 lokacin da ƙasar ta ga irin wannan rikici da ya kashe mutane da dama, amma kuma ba ta aiki. Ko da yake Ramaphosa ya ce ƙasar na a cikin shekarun nan da suka gabata ta mayar da baƙin haure kusan 100,000 zuwa ƙasashensu bayan tabbatar da cewa sun shiga ƙasar ne ba bisa ka'ida ba, amma kuma ya amince cewa dokokin kwararar baƙin wanda aka kafa ta za ta yi aiki kai da fata domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan ƙin jinin baƙin da ake yi a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Gwamnatin Somaliya ta tabbatar da barkewar wani rikicin siyasa wanda aka samu a wannan mako a birnin Mogadishu, babban birnin ƙasar ɗin, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane guda 9 tare da jikkata wasu mutane guda 55 a ƙasar ta Somaliya.
Rikicin dai ya taso ne sakamakon ƙarin wa'adin shekara guda da shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mahmud ya yi na ci gaba da shugabanci, wanda ya kamata ya kammala tun ranar 15 ga watan Mayun da ya gabata. A yayin da kamfanin dillancin labarun AFP ya rawaito cewa tarzomar ta ɓarke ne a daidai lokacin da 'yan jam'iyyun adawa da wasu jagororin yankunan a ƙasar suka fara shirin gudanar da wata zanga-zangar nuna kyama ga matakin da shugaban ya ɗauka. A yayin da aka wayi gari da munanan harbe-harben bindiga wanda ya kasance wanda ba dare rana ɗaya ba. A wannan tashin an nuna cewar ma'aikatar kiwon lafiyan ƙasar, bisa bayanan da ta samu, ta tabbatar da mutuwar mutane guda tara tare da wasu guda 55 da suka jikkata. An dai fafata rikicin ne tsakanin jami'an tsaron gwamnati da 'yan tayar da ƙayar baya waɗanda ke marawa ƙusoshin 'yan adawa da kuma waɗanda suke bin bayan 'yan siyasa. Sai kuma wani memba a kwamitin tsaro na ƙasar Majalisar Dokokin Iran wanda aka kira da Vahid Ahmadi ya ce babu wata yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka, yana mai gargaɗin cewa akwai yiwuwar barkewar wani sabon yaƙi. A wata hira da ya yi a shafinsa na labarai na Fararo, wanda Ahmadin ya ce abin da aka yi a kwanakin baya yanzu shine dakatar da fada, wanda kuma a wani lokaci wanda babu cikakkiyar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Ya ce Amurka bata cimma manufofin da ta sanya a gaba a lokacin yaƙin ba, kuma a yanzu tana ƙoƙarin matsawa Iran lamba ta fuskar tattalin arziki ta hanyar toshe hanyoyin ruwa. Sai dai kuma yanzu haka ya ce wannan matakin bai kai ga nasarar da Amurka take nema ba. Ahmadi ya kara da cewa akwai yiwuwar sabon rikici ya sake barkewa, yana mai cewa Iran na da wasu sabbin damar da za ta iya amfani da su idan hakan ya faru. Har ila yau dai ya soki wasu ƙasashen yankin Gulf, yana mai cewa tsawon shekaru sun dogara da Amurka wajen neman kariya. A cewarsa, yaƙin baya-bayan nan ya nuna cewa ba za a iya samun cikakken tsaro ta wannan hanya ba. Sai kuma dakarun juyin juya halin har ila yau na Iran IRGC sun ce sun kaddamar da hare-haren ramuwar gayya da makamai masu linzami kan cibiyoyin man Isra'ila da ke Haifa. A wata sanarwar da ta fitar ta ce ta kai harin ne bayan da Isra'ila ta kai mata hari kan cibiyoyin man ƙasarta. Isra'ila ta kai harin ne kan matatar mai ta Iran, yayin da kuma Karun Mashkur, duk da cewar ta bayyana sunan matatar a bayanin nata. Ta ƙara da cewa ta kai hare-haren kan fararen hula da matutun mai ne wata babbar barazana da za ta iya yi ta jefa yankin cikin matsalar makamashi. Kakakin hukumar kula da cibiyoyin mai ya bayyana a wata sanarwa cewa an kai hari sau biyu akan matatar ta Karun, amma kuma ba a samu jikkatar da mutane ba. An kuma ci gaba da duba barnar da harin ya yi. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa dole ne ƙasashen Turai su kasance cikin duk wata tattaunawar zaman lafiya tare da kasancewa cikin shiri wajen fuskantar barazanar tsaro da ke tattare da yaƙin da take yi da Rasha. Ya kuma gode wa Birtaniya da sauran ƙawayen Ukraine saboda tallafin da suke bayarwa. Yana mai cewa hakan na taimakawa wajen kare rayukan jama'a da kuma ƙara matsin lamba kan Rasha. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da wani harin jirgin saman mara matuƙi na Rasha ya lalata wani wurin adana tarkacen makamashin nukiliya a yankin Kiev kusa da tashar nukiliyar Chernobyl, yayin da kuma jami'ai suka ce an kashe gobarar da ta tashi a ciki. Zelensky ya yi Allah wadai da harin da aka kai, yana mai cewa alama ce ta ƙarfin hali da Rasha ke nunawa. A gefe guda kuma, shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi watsi da tayin ganawa kai tsaye da Zelensky domin tattaunawa kan batun kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen suka kwashe shekaru da dama suna yi tsakaninsu. Masu kallon mu, labarin da ya sauka kenan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a dukkanin shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Haka zalika za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu bkmhausa.com daga kan wayoyinku na hannu. Ni Fatima Hassan da ke cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.